Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki, mene ke janyo wannan? Ashe yanzu 'yan siyasa sun sauya. Kuɗi ko mulki, mene ke sa su wannan? Ashe sauya kuɗi ko mulki, mene ke sa sakan ne? Yanzu 'yan siyasa sun sauya, mene ke sa hakan ne? Ashe yanzu 'yan siyasa sun sauya. A gaskiya ta yi ƙaranci dukan sani, shugabanni gare masu suka saka razani, hanya ta gyara su suka ɓata ta muna gani, wurinsu san zuciyarsu menene magani? Ashe yanzu 'yan siyasa kan suke, mene ke janyo wannan?
Subhanallah Hajiya, Hajiya sannu, sannu Hajiya. Mi ke damunki? Mi ke damunki? Na shiga uku. Sannu Hajiya, sannu Hajiya, sannu, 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 Sannu.
Yawa sannu. Na gode Hajiya.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu me zai hana ki cigaba da karatu?
A to, Alhaji, karatun da ai baya ƙarewa.
Idan kika san yadda kike so za ki cigaba da karatu?
Me zai hana? Sai na yi.
To abin da za a yi, Allah kai mu, ki kawo Hajiya takardar ki, ki danka mata. Ki ji ko?
Kai, na gode sosai.
Ba komai.
Na gode Alhaji, Allah ya saka da.
Kada ki
Amen.
Na gode Hajiya.
Mu ne da godiya.
Na gode sosai.
Mu ne da godiya.
To zan zo in koma gida.
To ba komai.
Zan tafi.
Allah mun gode.
Sai an jima.
To ki gaida gida ko?
Za su.
Na gode fa. Allah ya saka da alheri.
Kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki, mene ke janyo wannan? Ashe yanzu 'yan siyasa sun sauya. Kuɗi ko mulki, mene ke sa su wannan? Ashe.
Zubaina, Zubaina.
Kwarai kuwa, zan watsa shi ta hanyoyin watsa labarai da gidan talabijin. Ka san yin hakan kuwa zai iya hana ka tazarci.
What? Wato abin da ya sa na kira ka nan wajen, wannan yarinyar Zubaina ita ce take so ta tayar mana da hankali, ta ɓata mana kariya ɗinmu na siyasa. Ta ce za ta nuna faifan nan a gidan talabijin ta kuma yaɗa shi a wato ainihin yanan gizo, in ya so duk duniya a gani, ko kuma in biya ta miliyan 13.
Kai? To ita kuma Zubaina irin sakayar da za ta mana kenan?
Shi yasa na ce ina neman ka, ka neman mun gamo, sai an haɗa shi da ita sai ya gama da ita.
Eh, hakan daidai ne. To amma ni da za ka yarda ai ranka daɗe da na baka wata 'yar shawara.
Faɗi, na jinka.
Ni a tunanina idan aka yi attempting kashe Zubaina ba tare da an karɓi wannan bidiyon ba, to tamkar mun buɗe wa kanmu asiri ne. Amma a tunanina kaga da za a lallaɓa ta, in ya so a nemi ragi akan abin da ta nema a bata. Idan aka bata aka tabbatar an karɓi bidiyon, in ya so daga baya kuma sai a lallaɓa a ƙara a kashe ta.
Na amince da wannan shawarar ta.
Hello? Ya aka yi?
A dalla so nake mu haɗu da kira ɗan tattauna wasu maganganu.
Mu haɗu? Mu haɗu akan me?
A maganan ba za ta yi a waya ba, lalle lalle ina so in ganki ne.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba za ka samu ganina ba. To shikenan, ina fa ka zo ka iske ni.
Ok, to shikenan, ga nan zuwa. Ina neman kiman afuwa bisa rashin zuwa da ban yi da wuri ba.
Kar ka damu, me yasa kake son ganina ne?
Wata alfarma nake nema a wurinki.
Alfarma kuma? Wace irin alfarma?
So nake ki sassauta daga kan kuɗin da kika buƙata a baki. Ina nufin ki rage wani abu a ciki.
Kai ka taɓa ganin inda aka ma azzalumi sassauci?
Duk da haka dai, kuɗin ne da yawa, ya kamata a ce kin rage.
Shikenan, gaba da zan yi shawara.
To shikenan, za mu saurari shawarar naki.
Kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki, mene ke janyo na ashe yanzu 'yan siyasa sun sauya. Kuɗi ko mulki, mene ke sa si wannan ashe?
Alhaji.
Na? Hajiya, shakin fito.
Gaskiya Alhaji, ko ma menene ya kamata ka daina yawan tunanin nan. Saboda tunani bai da amfani.
Gaskiya ne. Wato babu komai Hajiya. Aiki ne kawai ya mun. Kin san aikin na hulɗa da mutane ne iri-iri. Akwai mai fahimta, akwai mara fahimta. Wato akwai mai ilimi, akwai wanda ba shi da ilimi. Shi da ke ganin.
Ta ba za ka tara damuwan su ka ɗaura a kanka ba, saboda ka san tunani na iya haifar wa mutum matsaloli daban-daban. Ya kamata dai ko ma menene dai, ka yi haƙuri ka daina yawan tunanin nan.
Gaskiya ne matata. Na gode. Shi yasa a jidu nake godiya ga Ubangiji da ya bani mata da take kula da ni kamar yadda nake kula da ita.
To mai gidana, idan ban kula da kai ba, ba zai kula min da kai. Ko so kake na bar wata ta kula da kai?
A'a.
Bayan ina nan.
Wane mutum ya
To, kaga wannan aiki na ne.
Gaskiya ne, ina gode, Allah miki albarka.
Ai tukunna ma wasa farin girki sai nan gaba za ka ga kwalliya.
Ya kuka yi?
Na je na same ta. Na same ta, ta ce wai a ɗan ba ta lokaci za ta tunani.
A ba ta lokaci kuma? To ai ka ji irin ta, ka ga irin ɗaya daga cikin halayenta kenan. Da ka bari mun haɗa ta da gamau, da tuni ya gama da ita.
Kada iya ga dai mun daure dai mun ɗan ba ta lokacin ta tunanin mun gudunmuwanta.
To har kwana nawa ta ce za ta gama tunanin?
Eh to bata gaya min da kwana nawa ba ne, amma ta ce dai za ta nemi.
Kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki, mene ke janyo na ashe yanzu 'yan siyasa sun sauya. Kuɗi ko mulki, mene ke sa si wannan ashe?
Wai Haidar, hanzari da kake haka?
Wallahi files ne aka tura ni.
Allah Haidar. Wai dan Allah in tambaye ka ma.
Na Allah ya sa na sani.
Wai dan Allah me yake damun Alhaji ne? Kwanan nan gaba ɗaya na kasa gane kanshi, ya canja gaba ɗaya.
Anya ko anti, ba na tunanin akwai wani abu da ke damun shi. Amma in ma dai akwai to gaskiya ni ban da masaniya akai.
Ka tabbata ba wani abun da yake damunsa?
Wallahi babu anti, in akwai ba zan ɓoye miki ba, zan gaya miki gaskiya.
To shikenan, ka iya tafiya yanzu.
Sai Allah ya dawo da muke.
To a dawo lafiya.
Na yi kyakkyawar tunani, abinda na ambata babu abin da zan iya ragewa.
Haba Zubaina, idan ban da ke, ina bawan Allah nan zai samu miliyan 13? Ya kamata ki tausaya mishi mana.
Haidar kenan, yana matsayin sanata a ce ba za a iya samun miliyan 13 a hannunsa? Baka san waye sanata ba, Haidar.
Ki gane ba, kuɗaɗen da yake samu ba wai kuɗin shi bane, kuɗi ne na al'umman shi. Duk kuɗin da ake bashi ana bashi ne yayi wa al'umman shi aiki.
Kai ka san wannan, amma ni ina ƙara jaddada maka babu abin da zan iya.
Magana ba za ta iya rage ko sisi a cikin kuɗin da ta faɗa ba.
Daman na gaya ma, wannan yarinyar shagen taurin kai ne da ita. Abin da za a yi, ka gaggauta gaya ga mu lallai ya tabbatar ya kashe yarinyar nan, kuma kada ya zo wajena sai tare da wannan ƙasar din.
An gama, ranka daɗe.
Wannan yarinyar mahaukaciya ce ita, an gaya mata buga kuɗi nake yi.
In irin ku suna zuwa, yaushe za mu taɓe?
A gaskiya ta yi ƙaranci duka mun sani, shugabanni gare masu suka saka razani hanya ta.
Yau Haidar, dama wallahi wajen ganin ba.
Lafiya dai?
Ina lafiya, har yanzu ban gane kan mijina ba.
Kai kai kai.
Dan Allah Haidar, in tambaye ka. Dan Allah yanzu baka da wata dabarar da za mu yi wannan mutum?
To, a yanzu dai gaskiya babu. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari in gano menene matsala. Insha Allah.
Yawwa, ni idan ka mun haka, ka gama mun komai wallahi kuma ka mun daidai. Dan Allah duk wata dabarar da za ka yi ka gano haɗin da yake ciki, ni shi ne bukatata.
Kar ki damu, kar ki damu.
Fita za ka yi yanzu?
Eh.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Na gode.
Sauya kuɗi ko mulki, mene ke sa hakan ne? Yanzu 'yan siyasa sun sauya.
Ranka daɗe, akwai matsala.
Hello, Zubaina.
Ji mana. Na kira ka ne na ƙara jaddada maka ka bani waɗannan kuɗaɗen, idan ba haka ba wallahi zan saki bidiyon.
Haba Zubaina. Yanzu da abin da zaki saka min kenan duk irin halaccin da na yi miki?
Kai ka san haka, ban gishiri na ba da manda, ko kyauta zaka bani ne? Kwaɗayinka da rashin hankurinka su suka jawo maka, don haka wajibi ne ka bani kuɗaɗen nan, idan ba haka ba wallahi Allah sai na tarwatsa akalar siyasarka, kuma lokaci kalilan ya maka saura, don haka dubara ta rage ga mai shiga rijiya.
Hello? Hello? Hello?
A ranka daɗe, wannan shine Jambau da nake baka labari. Jambau ga Senator Hamza.
Ranka daɗe, barka da aikin.
Yawwa Jambau.
Ya fama da irin mu kuma?
Muna lafiya.
Lafiya kalau wallahi ba.
Haidar ya bani kyakkyawan labarinka. Shi yasa na ce lallai ina son ganinka. Wani aiki nake so in saka, amma ina son kada a samu mishkila. Wata yarinya ce take so ta ɓata min shuka da na daɗe ina yi a wata gona, wadda idan har na yi sake na zura mata ido za ta iya sa a raba ni da gonan nan. Shi ne nake so in ga cewar an raba ta da duniya. Akwai wani faifan kasa da nake so ka kawo mu. Idan ka kawo mun da kyakkyawan labarin cewa an tura ta lahira, to akwai kyakkyawar sallama da zamma wanda sai ka yi mamakinta.
To, ranka ya daɗe, ya za in san inda yarinyar take da kuma ko hotonta ne?
Wannan abu mai sauƙi ne. Haidar zai baka hotonta da cikakken adireshinta inda take. Burina in samu kyakkyawan labarin cewar yarinyar nan an raba ta da doron ƙasa kuma an kamo faifan kaset ɗin.
To shikenan ranka daɗe, wannan ka tabbatar da aikin ya riga ya gama, sai kuma an gama maganar su 'ya'yan banki dama.
Babu komai. Haidar.
Allah ta ka.
Ku je ku gama da shi. Na gode. Yawwa.
Yanzu 'yan siyasa sun sauya. Mene ke sa hakan ne? Ashe yanzu 'yan siyasa sun sauya.
Haidar? Haidar, me ka ɗaki na kuma?
Lafiya ƙalau. Ke na zo nema dama da na duba ki can ban ganki ba, shine na shigo nan duba ki dama.
Ni ka zo nema ɗaki? To lafiya?
Lafiya ƙalau. Jiya.
To me faru?
Dama aran 100,000 ne nake so za ki bani kafin a mana albashi, sai in dawo miki da shi.
Aron kuɗi 100,000? Shi kenan?
Eh.
Kawai? Ba matsala, ka je zan baka.
Na gode.
Da fatan Haidar an dace.
Tabbas an dace.
Wannan hoton ka gaggauta ga Jumbo, ka ce kada ya dawo nan sai da ƙasar da kuma labarin cewa ya kashe ta.
An gama nake daɗe. Yawwa.
Shi daga cikin waɗannan.
A hoton. Wai me yake faruwa ne? A cikin 'yan kwanakin nan gaba ɗaya sai in ta ganin kin zauna ki kaɗai kina ta tunani. Menene matsalar ne?
Dole ka gani a cikin irin wannan yanayin, Haidar. Har yanzu na kasa gane abin da yake damun Alhaji. Kuma na sa ka kai ka binciko, ka kasa. Amma abin da mamaki a ce duk kusancinka da Alhaji ka kasa gane abin da yake ciki.
To, anti, ai duk kusancin da muke da shi bai kai yanayin yadda kuke ke da shi. Ke ce ya kamata a ce kin san duk wani abu da yake damun shi.
Gaskiya ne, babu salon tambayoyi da ban masa ba. Amma amsansa kawai yanayin aiki ne. Na tabbata, Haidar, akwai wani sirri da ke cikin Alhaji, kawai ɓoyewa yake.
To koma dai menene dai, addu'a kaɗai ne zai bayyana. Sai mu ci gaba da addu'a Allah ya bayyana koma menene.
Haka ne. Yanzu abin da nake so, ka tashi ka je ka cire kayanka, ka yi wanka, ka ci abinci, ka huta. Na san ka gaji.
Kuɗi ko mulki, kuɗi ko mulki.
Na Zubaina.
Dan Allah mu kai haƙuri.
Na Zubaina. Kai, kallon ni. Na Zubaina.
Zubaina ni da ɓoye ta tun da safe da ɓoye ita, wallahi ban ƙara kallon ta ba.
Ba ga ba. Ina zan ganta?
An fi dai samun ta dai a Green Park.
Ƙarfe nawa take zuwa? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam.
Barka da
Sannu ko? Ya aikin? Da Allah, wata yarinya nake tambaya, Zubaina. Ko ta zo nan?